Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya.
Sojin Iraki biyu da sojin ƙasar Turkey huɗu na cikin waɗanda suka samu raunuka a wani farmaki da 'yan ISIS suka kai wani sansani a Mosul. An naushi Prime Minister Spain a wajen wani taron siyasa a yankinsa na Galicia. Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ɗauki matakan daƙile hanyoyin da kuɗaɗe kan shiga hannun 'yan ISIS. Ma'aikatan wani jirgin ruwa su shida sun ɓace biyu bayan taho gama da wani jirgi mai ɗauke da sinadaran kimiyya da kuma ya nutse tsakanin Indonesia da Singapore. Akalla mutane shida suka rasa rayukansu sanadiyar fashewar wani abu a wajen dahuwar abinci a yankin Fujian.
To jama'a, labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.